Taimakon da ya kamata a yi ma ɗan siyasa, insha Allahu za mu yi shirye-shiryen abin da za mu yi ma 'yan siyasa. Kuma ina sai in gaya ma shugabannin jam'iyya tun daga mataki na jiha har na gunduma na ward, in Allah ya yarda za mu samu ɗan abin cewa nan da za mu riƙa ba su duk wata. A yi haƙuri da mu, gwamnatin na da ƙarancin kuɗaɗen shiga, muna da ƙaranci na abubuwa da dama da suke fuskantar mu, a ba mu dama, a ba mu haƙuri. Muna shirin mu kawo gyare-gyare da dama a jihar Katsina, amma ba mu iya cimma gurin wannan gyare-gyaren sai al'umma sun ba mu haɗin kai, sai al'umma sun kama mamu, domin al'umma ne kaɗai za su iya taimakawa a ga cewa an kawo ci gaban da ake buƙata. A ɓangaren tsaro, ina kira ga al'ummar jihar Katsina masu ba 'yan ta'adda labarin cewa akwai wani, akwai wani, a zo a yi mashi ta'addanci. Cikinmu suke, jama'a mu zaƙulo su mu gwada ma hukuma a yi mana maganinsu. Kada mu ruwa ma wani asiri mu cutar da al'umma. Wallahi duk wanda ya san ɗan ta'adda ko wanda ya san mai ba ɗan ta'adda labari bai faɗa ba, sai ya yi shari'a gaban Ubangiji, kuma sai Allah ya kama shi akan haƙƙin mutanen da ake kashewa a jihar Katsina.